Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Hurayya, wallafar Aishat ɗan Sabo. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Zakiya suna tattaunawa da Hurayya akan BY Mika'il da yanayin amsar da za ta bashi. Har Zakiya take cewa ita matsalar ta ɗaya da Hurayya rashin wayan nan, yanzu ya za su dinga magana da BY Mika'il. Inda Hurayya take cewa ya Ali ya ce ba zai sai mata waya ba har sai ta fara zuwa makaranta. Amma an jima za ta ce ya siya mata dai tunda sun gama exam. Nan ne muka tsaya, in za mu ɗora. Ƙarfe 8:30 na dare. Hurayya: ban yarda ba, ban amince ba. Zakiya ta ringa gayyato samari, kina yin make up kina fita kuna gaisawa. It means kina tallata kanki kenan, abokin ya taya ko me. Kar ki ga zan tafi Abuja, sai sati 2 zan dawo. Zan sa a dinga kula min da duk wani abin da ke faruwa. Karatu kika zaɓa kuma shi zaki yi. So ban zan ɗauki tara min samari a cikin gida ba. Ita ma Zakiya zan faɗa mata ta kula. Yanzu dai faɗa min me kike buƙata kafin in wuce. Kuma JAMB ya fito, gobe za ki ki duba. Aliyu da ke zaune a falon Hajiya. Hurayya na zaune kusa da shi ne yake ƙarin magana yana tsare ta da manyan idanuwa. Ya Aliyu, ni bani son komai sai waya. Kai kai min alƙawari sai na gama secondary school. Kaga ya Aliyu, mun gama, kuma riƙe waya is very important. Za mu dinga communication da friend ɗina da muke tare. Ta ƙara magana cike da shagwaɓa tana duban Aliyu wanda yake jin dukkan kalamanta da shagwaɓarta na dukan ilahirin zuciya da gangar jikinsa. Ya rasa wani irin kamu soyayyar Hurayya ta yi wa zuciyarsa. Okay my little sister, kin ga gobe zan wuce, amma jibi Irshad zai dawo daga California. So zan masa waya ya zo miki da phone. Wane iri kike so? Aliyu ya tambayar yana sauke idanuwansa a kanta. Ya Aliyu, plus 8 ma is okay. Allah ya bar min kai ya ƙara buɗi. I love you so much, yayana. Huri ta magana cike da farin ciki. Love you too, my little pretty. Na ji daɗin addu'arki sosai, ƙanwata. Aliyu ya yi magana zuciyarsa cike da farin ciki. Ce ya ce tamkar ya janyo ta ya manna ta a ƙirjinsa. Ya sanar mata irin love ɗin da yake mata. Ya faɗa mata shi soyayyar aure yake mata, saɓanin ita take masa soyayyar yaya da ƙanwa. Amma ko kaɗan ba zai iya ba. A yanzu ya ji daɗin kalaman da ya fito daga bakinta. Hakan ya sa shi tsare ta da idanuwa masu cike da tsimin soyayyarta yana tambayar. 8 plus iPhone. Eh ya Ali, shi nake so, yana min kyau. Cewar Hurayya tana duban sa. Shikenan my little sister, zan faɗa ma Irshad. Ya ƙare magana yana tashi tsaye. Domin tuni Hajiya ta shige ɗaki ta bar su a gurin. Washe gari Aliyu na barin gida ƙarfe 8 na safe. Sama ma ta fice ofis, sai ya rage Zakiya ce kaɗai da Hibballah suka rage a part ɗin Sama. Sai su Rebecca da ke side ɗinsu. 9 ta wuce, Zakiya ta tashi wanka ta ma Hibballah wacce tashin ta kenan. Fitowa falo suka yi bayan sun kammala kimtsa kansu. Suna gama breakfast, Zakiya ta riƙo hannun Hibballah don zuwa sashen Hajiya. Suna dab da fitowa waje, Hurayya na shigowa. Tana sanye cikin riga da siket, ta yi kyau sosai. Da murmushi take kallon Hibballah tana faɗin, "My sweetie, baki zo ba ce ma Anty Huri oyoyo ba, na yi fushi." Hibba ce ta rugo gare ta, ta ɗaya ta tana faɗin, "Sorry Aunty Huri, good morning. Kin ga anty wannan ta mun wanka ta sa mun kaya." Ta ƙare magana tana nuna Zakiya da ke tsaye tana murmushi. Dariya sosai Hurayya ta tana shafa kan Hibballah take faɗin, "Cewa zaki anty Zakiya ba waccan ba." Side ɗin sama su Huri suka koma, suna zama Zakiya ta dubi Hurayya tana faɗin, "Hurayya, kin san jiya ƙarfe 11 na dare Barista Yazid Mika'il ya kira ni, wai bacci ya kasa ɗaukansa, burinsa a lokacin ya ji voice ɗinki. Da ƙyar na lallaɓa sa na ce masa ba mu tare da ke." Ɗan taɓa baki Hurayya ce tana faɗin, "Da alamu wannan guy ɗin zai yi damu Zakiya. Anya idan na fara zuwa school ba zai dinga shiga haƙƙin karatuna ba?" Oh Huri, kin ji ki da wani zance. Ba wani shiga haƙƙin karatu. Ina ga zuwa anjima sai mu je gidan Anty Khairu ko? Na yi mata alƙawarin yau zani. Ok to shikenan Zakiya, ai sai mu je ɗin. Kafin Zakiya ta yi magana kira ya shigo wayanta. Bi Mika'ilu shine sunan da ke yawo bisa screen ɗin wayar. Murmushi ta tana duban Hurayya take faɗin, "Ɗan halak, kin ga shi yake kira yanzu." Ta yi magana tana receiving call tana karawa a kunne. "Hello, ranka ya daɗe." Cewar Zakiya kenan yayin da ta gaida shi cikin bashi girma domin irin respecting ɗin da take ba masu kuɗi da aji haɗaɗɗun maza irin su BY Mika'il ɗin na daban ne. Ba su jima suna magana ba, ta kallo Hurayya tana faɗin, "Ga ta nan kusa da ni yallaɓai. Bari in bata wayar." Ta ƙara magana tana miƙa wa Hurayya wayar. "Salamu alaikum." Shine abin da Hurayya ta faɗi cikin cool voice ɗinta. "Wa alaikum salam my forever." BY Mika'il ya amsa a ɓangarensa. Yana jin sassauƙan muryar Hurayya ya doki kunnuwansa. Yana ratsa ilahirin jikinsa.
Da ƙyar ya iya lalubo wasu kalamai yana faɗin, "My forever, jiya ko sai ki ce bari ki ji ya na koma? Haka ake eh?" Magana ya sake yi a hankali kuma daki-daki cikin ƙasaita kafin ya yi shiru don jin me gimbiyar tasa za ta furta. "Sorry, to ya kuka koma, ya kowa?" Cewar Hurayya a karo na biyu. "Lafiya lau, my princess, kin san sai yanzu da na ji wannan cool voice ɗin naki mai tsada sannan zuciyata ta samu cikakkiyar nutsuwa. But I know ke sam kin ma manta da wani bawan Allah na can ya kasa rintsawa saboda tunaninta cewa BY yana narke murya tamkar wani mace." Huri Kolamo ta kawai tana sauraron salon magana mai sace zuciya. Zuciyarta na yaba iya tsara kalaman BY Mika'il ɗin. Jin ta yi shiru bata da alamun sake cewa komi ya sa BY Mika'il ɗin yin magana. "My forever, talk mana, ni fa na kira ne mu yi hira kafin gobe a sanar da ni matsayina. Don haka ki buɗe kyakkyawan bakinki ki magana, my princess." Cewar BY yana mai sake danna waya bisa kunnuwansa. Banda sautin murmushinta babu abin da ya sake jiyowa. Sam ba hakan ya so ba, so yake ya dinga jiyo muryarta da ke sauka da wani maganaɗisin son ta a zuciyarsa. Hakan ya sa cikin dabarunsa irin na ƙwararrun lauya ya fara watso mata tambaya akan harkar karatu. Nan ko ya samo kan Hurayya ta fara buɗe baki tana maida masa martani. Sosai suka shafe kusan minti 20 suna waya kafin su yi sallama. Ba don BY ya gaji ba da jin muryarta ba, sai don baya son ya fara takura ta tun yanzu. Ƙarfe 2 Isa ya fita da su Hurayya zuwa gidan Kairiya. A can suka yi mata yini, sai wajen 5 ya koma ya ɗauko su. Bayan kwana 2, yammaci ne wajen ƙarfe 5, Hurayya ta fito cikin shirin zuwa Islamiyya. Sam bata fiye son ta yi fashi ba. Kwanaki 2 duk ta yi missing zuwan Zakiya, shi yasa yau ta ce sai ta leƙa. Isa direba na ganin fitowarta daga shashin Hajiya ya gyara fakin. Tana dab da ƙarasawa wajen motar ya Irshad ya shigo gidan. Hakan ya sa ta ja ta tsaya cike da murna cewa ƙila wayanta ne ya iso. Sai da ya yi fakin ya fito sannan Hurayya ta fara tafiya zuwa gare shi. Ganin sam bai ma kula da ita ba ya sa ta ɗan ɗaga sautin murya tana kiransa. "Ya Irshad." Jin muryarta ya sa Irshad ya tsaya yana kallon ta tana doso shi. Gaishe shi ta yi idonta a kan ledan da ke hannunsa. Amsa yana faɗin, "Hurayya, Islamiyya za ki wuce kenan. To dama zuwan kusan naki ne. Wayanki da Ali ya bani oda in taho da ita ne na kawo miki, ungo ki gani." Yayi magana yana miƙa mata ledan hannunsa. Karɓa ta, farin cikinta ya kasa ɓoyuwa a fuska. Kwalin wayar ta zaro tare da phone ɗin mai kalar gold. Sosai wayan ta burge Hurayya, cikin ɗauki da murna take duban Irshad tana faɗin, "Wow, ya Irshad, gaskiya ta yi kyau. Yanzu dai bari in baka ka shiga da shi gurin Hajiya ta ajiye min tunda zaka shiga ku gaisa. Dan na biya ta murna zan yi latti." "Ok ƙanwar mu, a da lafiya, a yi karatu mai yawa. Amma line da komi na ciki, ga kuma performance ɗin duk a ciki, ki yi amfani da shi, in ji antinki." Cewar Irshad yana duban ta. "Na gode yayi Irshad, ka gaida anti da baby Murad. Bye bye." Cewar Hurayya tana juyawa zuwa mota, zuciyarta cike da farin ciki mara misaltuwa. Gaskiya ɗin ita 'yar gatan ya Aliyu ce. Haka take nanatawa cikin zuciyarta. Ƙarfe 8 Zakiya da Hurayya na zaune a falon Hajiya. Zakiya na gwada wa Hurayya yadda za ta yi operating wayar tare da buɗe mata WhatsApp da Instagram sai Snapchat. Waɗannan chat ɗin uku kawai ta buɗe mata. Line ɗin cike yake fam da kuɗi. Namba ɗin Zakiya, Anty Sama da na Hajiya su ne ta yi saving a kan line ɗin. Sai na Aliyu da na Inna Habiba. Sai na Maryam Sunusi da na Hayat wanda ta yi saving a wayan Hajiya. Yanzu da ta yi saving a tata ne ya sa ta sharewa daga ta Hajiya. Kira ta kwaɗawa Hayat tana sanar mata ita ma dai Allah ya yi yau ga ta riƙe da waya nata na ƙashin kanta. Wani uban ihu Hayat ta sanya wanda ya sa Hurayya janye wayan daga kunnenta tana dariya sosai. Bayan ta gama da Hayat ne ta kira M Sunusi. Ita ma dai ihun ta saka mata tana mata congratulation don su tuni sun jima da riƙe waya a hannunsu. Shi yasa suke yaba ƙoƙarin Hurayya da har ta iya kaiwa warhaka ba tare da ta san daɗin waya a hannunta ba. Sai da duk suka gama kiransu ta kira Inna Habiba, daga ƙarshe suka sha hira sannan ta kashe waya tana duban Zakiya da ta tsare ta da idanuwa. "'Yan mata, wai ya haka kin wani kashe ni da na mujiya?" Cewar Hurayya tana murmushi. "Ba dole ba, na ga ana so a manta da bawan Allah. Ko namba ɗinsa ba a buƙaci sawa a wayar ba. Bari ya ci albarkacin da a kira shi. Shi ma ki yi masa albishir kun yi wayar kanku. Ya huta da kiran nawa." Yana rage murya. Zakiya ta ƙare magana cikin zolaya. "Oh Zakiya, wallahi baki da dama. Kina sane tun jiya muka yi alƙawarin zan sanar da shi matsayinsa amma na kasa. Shine yanzu kike tunanin in kira shi? Gaskiya ba zan iya ba Zakiya. Na dai ji, bani namba ɗinsa na yi saving." Hurayya ta ƙare magana tana dariya. Ganin yadda Zakiya ke zabga mata harara. Duka namba BY Mika'il ke amfani da su Zakiya ta ba wa Hurayya. Ta yi saving daga ƙarshe.
Zakiya ce ta kira namba ɗinsa ta wayar Hurayya bayan ta ji hannun sun tashi zuwa bedroom ɗin Hurayya. Saboda Hajiya ta fito falon tana sauraron hirarsu. Sai dai da phone ɗin zai tsinke, BY Mika'il ya yi receiving ba tare da ya ce komai ba, har sai da ya ji muryar Zakiya a cikin kunnensa sannan ya yi magana. Congratulations ta fara masa cike da zolaya, take sanar da shi Hurayya dai yau an bata go ahead na riƙe waya. Sosai Barista Yazid ya yi murna har yana sanar da Zakiya ta tura account number don ta ji alert na tukuicin wannan daddaɗan albishir ɗin da ta yi masa. Tana dariya take godiya tare da miƙa wa Hurayya wayar, ta amsa tare da karawa a kunne, cikin ƙasa da murya take gaida shi. Ya amsa cikin ƙasaita, murya can ƙasa yake faɗin, "My forever, saboda baki damu da ni ba shi yasa ba za ki iya kirana da kanki ba, sai dai Zakiya ta kira ni. Anyway, to ya kike? Lafiya lau, ya kowa, ya hidimomi da jin daɗi?" Hurayya ta furta cikin narke murya wanda ya sa BY sauke ajiyan zuciya. "Hidimomi da kowa lafiya, my forever. Amma jin daɗi tuni kin hana min shi, Hurayya." Yazid yadda ya ja suna a hankali cikin wani irin salo sai da ya motsa ilahirin zuciya da gangar jikin Huri. Da ƙyar ta saita kanta tana tambayarsa, "Da na yi me fa, Yazid?" "Wow babe, please say it again, please." Cewar Barista Yazid domin ya ji da ta kirayi sunansa har cikin jinin jikinsa. A maimakon ta maimaita sai murmushi kaɗai ta yi. Hakan ya sa shi shagwaɓe muryarsa yana faɗin, "Rowa ko, my forever? Shikenan, na gode." Wannan karon ma dariya ta yi ƙasa-ƙasa kafin ta furta, "Please Yazid, tell me me na yi ya hana ma jin daɗi?" "Saboda kin ƙi sanar da ni matsayina a zuciyarki, my forever." "Please Hurayya, ki ceci zuciyana da kike shirin illata ta da so da ƙaunarki. Ki motsa ki sanya ta a mizanin so da ƙauna, please." Cewar Yazid Mika'il kenan. Allah sarki, ta kazarar da zuciyar Hurayya, ta ji tausayinta, ta tallafe ta ba don halinta ba, sai don gudun kar ta faɗa cikin wani hali. Hurayya ta furta tana mai sauke wayan daga kunnenta tare da datse kiran. Wani sanyin daɗi ne ya ziyarci zuciyar BY Mika'il. Ganin ta yanke kiran ya sa shi saurin yin kiranta. Sai dai har ta tsinke ba ta ɗaga ba. Hakan ya sa shi haƙura ya tura mata text message mai ɗauke da manyan kalamai masu nuni da tsantsan farin ciki da ta jefa zuciyarsa a ciki. Ko da wuri ta gama karanta saƙon, murmushi ya ƙwace mata, yayin da take jin tabbas zuciyarta na nanata wasu daga manyan kalmomin da BY ɗin ya yi amfani da su. Tabbas a yanzu idan ta ce ba ta jin wani yanayi mai kama da a zuciyarta ita ma tana dab da kamuwa da tsantsar ƙaunarsa, ta yi ƙarya. A ranar nan a shashin Hajiya Zakiya ta kwana. Ba ƙaramin daɗin yadda shaƙuwa ya shiga tsakanin Zakiya da Hurayya Hajiya ke ji ba. Kwanaki suka ci gaba da ƙarewa, yayin da a kullum BY Mika'il ke sake samun nasarar jefa zuciyar Hurayya cikin ƙaunarsa. Tun tana basawa har ta aminta da cewa haƙiƙa ta kamu da son sa. A rana in bai kira ta ba ne, to su yi waya sau 5 a yini. Hakan yana cikin ƙanƙanin lokaci suka yi wata irin shaƙuwa da juna. Kowanne daga cikinsu in bai ji muryar ɗan uwansa ba, har baya iya cikakken bacci mai nagarta. Tunda aka kawo ma Hurayya waya sau biyu ta kira ya Aliyu ta gaida shi. Zuciyarsa na matuƙar kwaɗaitar da shi da ya rinƙa kiran Hurayya ta waya yana jin muryarta. Ko ya rage jin zafi da raɗaɗin da zuciyarsa ke fama da shi a duk lokacin da ta so da ƙaunarta suka hana zuciyarsa ta kasa kwanciyar hankali. Sai ya yi yunƙurin bin umarnin zuciyarsa, sai ya bige da tambayar kansa, to idan ya kira ya ce mata me? Domin ya san ba ɗabi'arsa ba ne idan ya kira waya ya ce a bata su yi magana. Tabbas a yanzu idan ya ce zai biye wa abin da zuciyarsa ke kwaɗaitar da shi haka, zai iya dasa zargi a zuciyar Hurayya da su kansu su Hajiya da su dinga sa idanu. Da zarar ya yi wannan tunanin Aliyu ke fasa kiranta, sai dai ya buge da sumbatar hotonta ta waya har bacci ya sace shi. Ranar da Aliyu zai dawo, Hurayya da Zakiya ne tsaye a kicin suna shirya masa abinci. Bayan Hurayya ta gama aikin gyara masa part ɗinsa, favorite food ɗinsa Hurayya ke sarrafawa, wato fried rice and chickens. Zakiya na haɗa lemo bayan ta sanya gashin kifi a cikin oven. Suna aiki suna hirarsu cike da nishaɗi, domin dukkaninsu ra'ayinsu guda ne ta fannin son girke-girke. Ko kaɗan Zakiya bata yi halin Anty Salma na son jiki da rashin son yin abu da kanta ba. Saɓanin sauran yayunta da suka tashi tare da Anty Sama. Su ne suke kwashe halayyar Anty Salma tas. Ni kam Hurayya kin ga sam bani sha'awa idan na yi aure nasa ya dinga cin abincin masu aiki. Ke ko ƙanwarsa idan yana da ita ba zan iya amincewa ta je ta ja ragamar yi ma mijina girki ba. In ba halin larura ba na san taimako na za a yi ba. Sam tsarin Momi da su Anty Samha baya burge ni, domin an ce yi mai miji hidima da kanka ya fi ƙara karkato maka da soyayya a zuciyar miji. Amma su Momi sun fi son komai suna hakince su saka a yi musu hidima. A fita a bar 'yan aiki a gida da hadiman komai. San hakan baya burge ni.
Yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake jin sam ba zan iya aikin ofis ba, Hurayya. Tunda na taso na ga Momi na aiki, kuma sam ban samu cikakkiyar kulawa ta uwa daga gare ta ba. Ba don iya Baba ba, wallahi da ba za mu samu cikakkiyar kulawa ba. Hakan yasa ko na yi zurfin karatu na fi sha'awar na yi kasuwanci. Zakiya ta ƙara magana tana duban Hurayya. Wallahi ni ma haka nake ji a raina, Zakiya. San tsarin Anti Samha na kula da miji bai mun ba. Kin ga Balla? Wallahi duk rabin hidimarta ni ce, saboda yarinyar ta taso ba san kulawa ba. Sai ta mai raino. Ta fi son a kawo ta shashin Hajiya. Idan ina school Hajiya na kula da ita. A tsakaninta da Anti Sama sai ta dawo daga gun aiki. Kuma abin haushi, ya Ali sam bayi son aikin da take, amma ta ƙi haƙura da shi. Wallahi Zakiya, abun na min ciwo. Ya Ali ba wani kulawa yake samu na a zo a gani ba. Kin ga sai bayan sati 2 fa yake dawowa, amma bai cancanci Anti Sama ta zauna ta yi masa girki da kanta ba. Bai cancanci ta samu lokacin da za ta gyara makwancinsa ta ƙare sirrinsu ba. Domin a ganina ɗakin miji sirrinka ne, da ko ƙanwarka da kuka fito ciki ɗaya ba za ka so a ce tana shige da fice a cikin shi ba. Amma sam Anti Sama babu ruwanta, idan Rebecca ita ce ke shiga har bedroom ɗinsa ta gyara, sai da yana don kansa. Ke idan zan zayyano miki matsalar da ya dace a ce Anti Sama ta gyara suna da yawa, amma babu halin gyarawa. Huri kenan, ai dai ki saka mata ido, domin yayyuna kullum haka muke da su. Sai su ce ni dai na zama wahalalliya, in bari in yi auren in yi yadda nake so, amma su ba za su tsaya suna bauta miji ba, domin haka Momi ta ɗora su a kai. I'm sorry Hurayya, Momi uwa ce a gare ni, amma abubuwa da yawa da take yi ba na jin daɗin su. Zakiya ta ƙara magana fuskar tana nuna alamun rashin jin daɗi. Allah shi kyauta kawai, Zakiya ya ganar da su. Yanzu mu ana mana kallon yara ne, amma kowa da irin tunanin da Allah ya masa da baiwarsa na daban. Amma sam ni kam ina so in ga ina kula da komai da mijina ke so. Ina so in ga ina masa hidima da kaina, domin ni ya cancanci in yi. Allah ni ya ɗora hidiman kula da shi da duk abin da ya shafe su, amma ba hadimansa ba. Hadimai na iyakansu su taimake ni akan abin da ya shafe ni da wasu abubuwan da ba laifi ne don sun taimaka a kai ba. Amma hidiman miji nawa ne, ko ba haka ba ne Zakiya? Haka ne Hurayya, ke dai Allah ya mana zaɓi na alkhairi. Mu yi shirin komai sai mu yi wanka, na san yanzu tana hanyar dawowa. Cewar Zakiya tana juya lemon da ta yi cikin jug. Karfe 1 su Hurayya sun kammala shirya dining ɗin Aliyu tsaf. A nan part ɗin Samha Hurayya ta yi wanka. Sai da ta fito ne ta koma shashin Hajiya don saka kaya. Riga da wando na Pakistan ta sa, red and black color. Ba ƙaramin kyau suka yi wa jikinta ba. Dogon gashinta ta sake shi ta ɗaure shi, ta saki jelan bayan. Siririn gyalen kayan ta ɗaura shi a kanta in style. Sosai kayan yayi kyau da ita, red ɗin jan baki ta sa bakinta, sai foda da kwalli kaɗai, amma ta yi kyau ba kaɗan ba. Hatta Hajiya sai da ta tanka kyawun nata a cikin kayan. Wayanta ta ɗauka ta dawo kusa da Hajiya tana faɗin, "Hajjaji, bari mu yi hoton Juma'a, ke ma wannan kwalliyar Friday ɗin naki ba zai tashi a banza ba." Ta snap Hurayya ta dinga kashe musu hoto ita da Hajiya, sun yi kyau sosai. Kafin ta miƙe tana ɗaukan kanta ita kaɗai. Ta yadda ta sarrafa kyamara kyau take yi cikin hoton ba kaɗan ba. Sai da ta gaji da ta ajiye wayan ta nufi kicin don ɗiban abinci. Sakwara ce da jar miya da ya ji naman kaza. Hurayya ta ebo, sai miyar kayan ciki da ya ji kayan ƙamshi. Nan falo ta dawo tana cin abincinta a hankali suna hira da Hajiya. Hiballa ne ta shigo da gudu tana kiran sunan Hurayya. Tana shigowa cikin falon ta isa ga Huri tana faɗin, "Aunty Huri, I'm back. Kin ga Aunty Zakiya ta sa min sabon riga?" "Wow, you are welcome, my sweetheart. Hope dai kin yi karatu sosai ko? Kuma Aunty Zakiya ta burge ni sosai, kin yi kyau. Baby na ba kaɗan ba. Bari ma ki gani in gama cin sakwara mu tafi compound mu yi selfie ko?" Hurayya ta yi magana tana zaunar da Hibballa bisa cinyarta. A baki ta dinga bata sakwarar, ita ma tana ci har suka ƙare. Hurayya ta miƙe ta kai plate ɗin ciki. Dawowanta da ta yi falon ta da Hibballa bisa cinyar Hajiya tana mata girma. Ita alale ta tashi ta ɗauko mata chocolate da ta saba aje mata. Dariyarsu sosai Hurayya ke bi kafin ta furta, "Kin ji ki taho mu je mu yi hoto ɗinmu. An fasa shan chocolate ɗin tunda yanga ake mana. Ai dai mu ma Daddy yau zai taho mana da namu, ba za mu ba Hajiya ba." Fita suka yi, Hurayya ta riƙe da hannun Hibballa. Ganin mota Anty Sama ya sa Hurayya gane ta dawo kenan. Sun shagala suna ɗaukan hoto. Sai biya wa Hibballa take tana mata bidiyo ta snap. Isa direba ne ya danno hancin motar Aliyu cikin gida. Ya ɗauko sa daga airport. Sam Hurayya ba ma ta ji shigowar mota ba, tunda suna can nesa da parking space ɗin. Sai Aliyu ya fito ne yana shirin nufar shashin Hajiya kai tsaye kamar yadda ya saba. Idanuwansa ya kai kan su Huri da ke tahowa, su ma sun gama ɗaukan hoton. Cak ya tsaida idanuwansa akan Hurayya yana kallon ta har suka ƙaraso gare shi. Da gudu Hibballa ta rugo ya rungume ta bayan ya ɗaga ta sama. Hurayya ko Sai uban murmushi take doka masa kafin ta furta, "Sannu da zuwa ya Aliyu." Idanuwansa a kanta yake faɗin, "Yauwa my little pretty. Me kuke a can haka?" "Daddy, mun yi selfie ne da Aunty Wuri." Hibballa ta bashi amsa kai tsaye, tana sake faɗin, "Daddy, kai ma mu yi da kai ko Aunty Wuri?" Hibballa ta yi magana tana son ya sauke ta ƙasa. Ajiye ta yi idonsa akan Wuri yake faɗin, "Ai fa yanzu kin yi waya baki da aiki sai na ɗaukan hoto. Oya mu ga wayar taki." Ya yi magana yana miƙa hannu ta bashi wayan. Miƙa masa tana faɗin, "Ya Aliyu, yau ne ma fa na ɗauka." "Ai zan gani," Aliyu ya yi magana yana kallon hotunan. Duk wanda ya gani sai ya ji kamar ya kai baki ya sumbaci hoton. Ni ma dai bari in yi joining a yi da ni wannan hoton. Aliyu ya yi magana yana matsawa kusa da Hurayya tare da miƙa mata wayar. Amsa ta shiga yi musu hoto su uku da Hibballa. Na ƙarshe ne suka ɗauka da Aliyu su biyu. Sun yi kyau ba kaɗan ba. Hurayya ta ɗan jingina da jikin Aliyu bayan ta saki ƙayataccen murmushi. Karɓar wayan yayi daga hannunta yana tafiya zuwa shashin Hajiya. Yana ƙoƙarin tura hoton a tashi wayan. Hurayya da Hibballa na biye da shi a baya. "Aliyu, shigowanka kenan ka taso su a gaba haka?" Cewa Hajiya tana kallon Aliyu fuskanta ɗauke da murmushi. Kusa da ita ya je ya zauna yana faɗin, "Hajiya, na same ku lafiya?" Yana magana tare da kwantar da kansa a jikin Hajiya. Kiran Hayat ne ya shigo wayan Hurayya. Hakan ya sa Ali ya ɗago ido ya kalli Huri ya ce, wacce ƙirjinta ya yi asalin bugawa. Fatanta Allah ya sa ba BY Mika'il ne yake kira ba. Jin ya ambaci, "Zo ki amshi wayarki, Hayat is calling you, Huri." Ali ya yi magana yana miƙa mata wayar. Wani wawan ajiyar zuciya Hurayya ta sauke, tana miƙa hannu ta amshi wayar, kai tsaye room ɗinta ta nufa. Yayin da Ali ya bi bayanta da kallo yana yaba kyawun da shigar ta yi masa. Bayan sun gama gaisawa da Hajiya ne, ya kama hannun Hibballa suka nufi shashin Samha. Hibba na masa mita ita za ta sha chocolate. "Daddy, zan sha ice cream. Mommy ba ta siya min." Shafa kanta yana faɗin, "My angel, duka za ki sha, bari Daddy ya huta. Da ke ma za mu fita a siyo da yawa, har su Huri ma duk su sha." "Yeah Daddy, har da Anty Zakiya ma." Cewar Hibballa tana murna sosai. A haka Aliyu ya sallama a falon Samha yana riƙe da Hibballa. Zakiya da fitowanta kenan, ita ce ta fara masa sannu da zuwa. Ya gama zolayan ta ya nufi part ɗinsa da Hibballa. A falo ya barta tare da phone ɗinsa ya wuce room domin watsa ruwa. Yana fitowa ya sauya kayansa yana sauri don zuwa sallah. Ganin har zuwa lokacin Samha bata shigo ba, ya bashi tabbacin hala tana can tana zuba kwalliya kenan. A gurin Zakiya ya bar Hibballa ya fice abinsa. Yana fita Samha na fitowa an ɗauki wanka cikin English wears masu matuƙar ɗaukan hankali. Ƙamshinta ɗaya gaba ɗaya ya cika falon. Ta yi kyau sosai. Zakiya ce ta dube ta tana faɗin, "Allah dai ya biya Anty Samha. Gaskiya wanka ya yi ba ƙarya." A zuciyarta faɗi take, Anty Samha ba maraba da yayarsa Anty Safna. Ita ma a gurin iya yi ma miji kwalliya da zuzuta ana son shi. Sai azabar kishi nan ta fi auki. Amma daidai da miƙo min cup ya ce yanzu za ta ɗaga murya ta kwaɗa wa house girl ɗinta kira. Ita ce za ta zo ta ɗauko masa. Maganar da Anty Samha ke yi ne ya katse zancen zuci da Zakiya ke yi tana faɗin, "Thanks my Zakiya, kin san Ali akwai son a yi masa shiga English ways." Fakon idonta Zakiya ta tattaɓa bakinta kafin ta furta, "Ai hakan ya yi anty, gashi ya dace. Kin iya wanka, ai ni da wuri Anty Samha dole ne mu zo ki ba mu haske idan abin namu ya taso." Zakiya ta ƙara magana tana dariya yayin da Samha ke jin kanta a sama. Zakiya ta koɗa ta, ta iya ɗaukan wanka. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Hurayya. Mu kasance a cikin shiri.
Na buɗe sirri, na tona sirrin